Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 48.
Tima, akwai wani abu da zan iya miki? Kina so in je in faɗa babanki ba kya son auren mutumin nan? Ko kina da wanda kike so na je ne magana da shi? Da girgiza masa kai hawa yana zubo mata. A'a, ka yi min komai, na gode. Ya limshe idonsa, sannan ya buɗe ya kalle ta. Me kika zo yi a nan? Sai ta faɗa masa. Bari na kai ki momi ta duba miki kafar. Da ya shiru bata ce komai ba sai hawaye. Shi kuma ya riba sai juya mota suka fita. Tafiya suke bata ce masa komai ba, shi ma bai ce mata ba, sai kallon fuskar ta kawai yake. Na rasa ɗan uwana kwana 3 da suka wuce. Shi ne kaɗai ɗan uwana namiji da nake da shi. Ya rasu sanadiyar hatsarin jirgin sama. Ni kaina tun ranar da na barki a gidan momi ban sake zuwa ba. Allah ya ji ƙanshi. Ta furta tana share hawayenta. Sai ya yi shiru bai sake cewa komai ba. Sai dai har ga Allah yana jin sauka hawayenta a zuciyarsa. A harabar gidan momi ya faka motarsa, sannan ya buɗe ya fita. Tana ganin haka ita ma ta buɗe ta fita. Ta bi bayansa, ya ƙwanƙwasa ƙofar bayan kamar 'yan sakanni aka zo aka buɗe. Sai ya mata alama da hannu cewar ta fara wucewa. Bata masa musu ba, ta sa ƙafarta cikin falon tana ɗingishi. Subhanallahi, wani abun ne kuma? Momi ta faɗa tana kallon ƙafarta. Falmata ta miƙa mata gaisuwa ba tare da ta ce mata komai ba. Wannan kishiyar baba ta ce ta gano an kore ta daga aiki, shine ta sa babanta ya mata wannan duka. Kuma ta ji yana maganar ma wai zai mai da auren nata nan da sati ɗaya. Auren wa? Momi ta daki ƙirji tana kallon Salim da ya yi maganar. Sai da ya zauna ita ma ta zauna, sannan ya labarta mata zancen auren, kamin ya biyo mata da abin da ya faru. Mai Napep ɗin ya dawo ya faɗa min wai ya daina ganin ta. Ya je inda yake tsaya yana jiranta amma bata fito ba. Yana gaya min haka na raya a raina watakila sun gano ne ko kuma kin faɗa musu. Na so na kira ka, sai kuma labarin rasuwar Talba ta same ni. Shi yasa ko da na je gaisuwa ban maka magana ba. Yanzu me mafita? Ban sani ba. Na tambaye ta idan akwai wanda take so ta ce babu. Salim ya faɗa yana ɗagowa daga kujerar da yake zaune. Momi ta kalle ta, wani irin tausayinta ya ƙara shiga zuciyarta. Yanzu bayan wannan wahala da ake bata sai kuma a ce za a aura mata tsoho? Wataƙila shi ma mutumin banza ne wanda zai zo ya ta'azabtar da ita. To ke baki da wanda kike so ne Fulani? Kar ki yadda a aura miki tsoho. Kar ki yadda a aura miki wanda ba kya so. Ki faɗa min idan akwai wanda kike so. Falmata ta yi ƙasa da kanta kamar ba za ta ce komai ba. Momi da Salim kuma suka zuba mata ido. Wanda nake so shi ba so na yake da aure ba. Ta ya kika sani? Ya taɓa faɗa miki ne? Kuma idan ba son aure yake miki ba me zai sa ya zo ya ce yana son ki? Momi ta tambaya. Momi, ai kin san akwai masu son mace da son banza ba na aure ba. Musamman irin ta da ake ganin kamar idan an taɓa ta ba za a yi komai ba. Salim ya bata amsa. Ke yanzu da a cikin samarinki babu me yi da gaske? Da girgiza kai alamar a'a. Momi ta sauke ajiyar zuciya, can kuma ta sake kallanta. Fulani, za ki iya auren Amir? Wannan yaron da kika gani ranar da kuka zo gidan nan, wani ɗan baki haka. Sai Falmata ta ɗago ta kalle ta, Salim ma ya kalle ta da sauri. Momi, ta kalle shi. Na san me nake yi Salim, ina so in taimaka mata ne. Amma Amir? Eh, ina da iko da Amir, duk da kasancewar ba ni na haife shi ba, kuma mahaifinsa ba zai mun musu ba. Makaranta fa yake yanzu, kuma baya ma ƙasar. Na sani, na san abin da nake yi Salim. Idan ba Amir ba muna da wata mafitan ne akan yarinyar nan? No momi, gaskiya a canza wata shawara, ba dai Amir ba. Amir yaro ne, ba zai iya kula da ita yadda ya dace ba. To wa zai kula da ita yadda ya dace? Tsoho? Amma momi biki tunanin kowa ba sai Amir? Idan kuma baya son ta fa? Kai kana son ta ne? Za ka iya aurenta? Sai ya yi shiru ya kasa ce mata komai, domin tambayar ta zo masa ne kamar sauka a radu. Falmata ta kalle shi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, tana jin kamar ya amsa da eh. Duk da ta san ba ta da wani kwarjini da haibar da zai so a jikinta, gashi ita ba 'yar kowa ba, balle ta ce ko don arzikin gidansu ko sarauta, wane ita? Ba ni da iko da kai Salim, saboda Hajiya Bilki tana nuna kowa isa akan 'ya'yanta. Ban isa na tilasta ka ba saboda ita, ko da ko a ce ni ɗin ta ɓangaren ta na fito, balle kuma ni ƙanwan mahaifinka ce. Kuma na san yadda Hajiya ta tsani talaka, ba za ta saurara maka ba idan har za ka auri Falmata, bayan ta zaɓa maka Nana a matsayin mata. Ko da a ce zan iya tilasta Falmata, to ba za ta samu jin daɗi a gefenka ba saboda Hajiya. Za ta ma iya tilasta maka sai ka sake ta. Yarinyar nan kuma tana buƙatar kula, mutumin da zai bata ilimi ya kula da ita. Kaga idan ta auri Amir za ta dawo ƙarƙashina ne. A take Salim ya datse magana yana duban agogon hannunsa. Momi, dama na biyo da ita ne saboda ta faɗa miki abin da ya faru, don kar ki ba ta zo ba. Bari mu wuce kawai, akwai abubuwan da zan yi. Wani irin kallon mamaki da rashin fahimta Momi ta yi masa. Har za ta yi magana sai kuma wata zuciya ta hana ta. Ba tare da ta ce masa komai ba ta miƙe tsaye ta haye sama. Da kallo Salim ya bi ta, sai da ta haye sama sannan ya kalli Falmata. Tashi mu je.
Falmata ta miƙe tsaye ta bi bayansa, har suka isa gurin ƙofa ya buɗe mata ta fara fita, sannan shi ma ya fita. Sai da ya fara shiga motar sannan ta zagaya ita ma ta shiga, yawa motar ki tare da danna hon tun ma kafin ya yi ribas. A kan hanyarsa ya tsaya a wani kemis aka duba kafar ta aka bata magani tare da mata allura sannan suka fito. Bai shiga motar bai tsaya yana kallon ta. Ina ga zai fi kyau ki hau Napep ko da a ce in aje ki a gida don kan na je na ƙara ja miki wani dukan. Ta ɗaga masa kai alamar e, sai ya ja wani dogon numfashi ya sauke. Tima, ki yi haƙuri da abin da zaki ji ko ki gani, kuma ki min afuwa, ina so ne magana da mahaifinki gaskiya. Dan Allah kar ka yi. Maganar ka bata da wani amfani a gurin shi, sai ma ƙara ja min duka da za ka yi. Zan haƙura da duk yanayin da na samu kaina. Na yadda wannan rayuwar a haka ita ce ƙaddarata, kuma na san Allah bai manta da ni ba. Zai mun mafita insha Allah. Na gode da duk abin da ka min, ciki har da saurare na da bani lokacinka, bayan taimako na kuɗi da gudunmuwa da ka bani. Allah ya saka maka da alkhairi. Ina son na bi zaɓin mahaifina. Wataƙila auren tsohon shine kwanciyar hankalina. Na gane yadda rayuwa take tafiya. Ba zan taɓa samun abin da nake so ba. Kuma na haƙura da komai, zan rungumi ƙaddara. Salim ya kasa ce mata komai, sai kallonta yake yana jin wani irin yanayi mara daɗi. Ta share hawayenta. Ba zan taɓa manta da kai ba. Babban mutum sananne ya yi hidima da ni, ya taimaka min, ya yi min gata kamar uba. Allah ya saka maka da alkhairi Salim, kuma ina maka fatan alkhairi. Sai wata rana. Ta sauke kanta ƙasa hawaye yana zuba. Ba za ki sake fitowa ba? Ba na jin za a sake bari na na fito. Sai dai na san ba za a hana ni kallon ka a waya ko a TV ba. Ba zan manta da kai ba. Na gode, kuma don Allah kai min godiya gurin momi. Ita ma ta riƙe ni kamar ya, babu ƙyama, babu nuna tsangwama. Sai da ta share hawayenta sannan ta juya ta fara tafiya, wasu hawayen na sauko mata. Tana jin kamar ta fasa ihu, domin ta san ba za ta sake ganin Salim ba, sai dai a hoto. Da kallo ya bi ta, don ya rasa tunanin da zai kama. Maganar momi ko ya ƙyale ta tafi zaɓin mahaifinta kamar yadda ta ayyana. Kalamanta sun ratsa shi, sun shiga zuciyarsa, sun daɗa masa tausayinta. Sai da ta yi nisa sosai daga inda yake sannan ta tari Napep ta shiga, ta faɗa masa inda zai kai ta. Da inda ta shiga Napep ɗin sai ta ji kamar ta samu gurin da za ta fasa ƙurjin damuwarta ta ji sanyi. Damuwarta ta soma mata aiken hawaye babu ƙaƙƙautawa. Allah ka kwantar min da hankalina, ka saka min nutsuwa a cikin zuciyata da ruhina. Na tuba ka yafe min ya Allah. Shi ne kawai abin da take ta maimaitawa tana kuka sosai, har mai Napep ɗin ya juyo ya kalle ta. Daidai inda aka saba aje ta ta buƙaci mai Napep ɗin ya sauke ta. Ta fito ta zaro kuɗi a cikin kuɗin da Shatima ya bata ta miƙa mai. Ya miƙo mata canji, ta karɓa ta kama hanyar gida. Tana tafa tana ɗingishi, ɗaya hannun nata kuma riƙe da ledar maganin da Salim ya siya mata. Hawaye kuma bai fasa mata zuba ba, ƙirjinta sai zafi yake, tana jin zuciyarta kamar za ta rabe gida biyu. Shatima. A bakin gate ɗin gidansa ya tsaya ya hon sau biyu. Mai gadin ya fito da gudunsa ya buɗe masa gate. A hankali ya shiga da motar ya faka a yalwataccen parking space ɗin da ke gidan, sannan ya buɗe motar zai fita. Ina za ka? Ta tambaya tana ƙoƙarin kai hannu ta taɓa shi. Bai kula ta ba ya fita ya rufe, sannan ya zagaya gefenta ya buɗe mata. Fito mun kawo gida. Ta miƙa masa hannu alamar ya riƙe ta ta fito. Samun kansa ya da kallon hannun na 'yan daƙiƙu, sannan ya miƙa mata nasa hannun ya riƙo nata. Tafin hannunsa na shiga cikin nata sai ta tsaya cak, ta fasa fitowar, tana sauraron sanyin da take ji yana ratsa hannunta. A hankali ta zame hannunta, ta yi wani irin sukuku kamar ba ita ba. Can kuma ta fara lalube, ta yunkura za ta fito, sai kanta ya bugu da motar. Careful, ya faɗa yana ƙoƙarin taimaka mata ta fito. Sai kawai ta tsaya ta saka ɗaya hannun nata tana taɓa goshinta. Bai yi jini ba, ya faɗa yana kallonta. Bata ce komai ba, gaba ɗaya yanayinta sai ya canza. Waye kai? Bai ce mata komai ba, sai ya janye ta daga jikin motar ya rufe. A asibiti na ji irin wannan sanyin da wani ya taɓa ni. Sanyin me? Sanyi a hannuna. Wasin ya faɗa min idan na taɓa hannun namiji na ji sanyi to shine mijina. Wani irin ƙasaitaccen murmushi ne ya bayyana a fuskar Shatima. Ya kalle ta yana jin tana ƙara kwanta masa a rai, saboda ƙiriniyarta da yadda take abubuwa babu kintsi. Sai dai ya lura iya gaskiyarta take faɗa, domin yanayinta ya bayyana hakan. Ni na taɓa hannunki a asibiti. Saboda ɓatanki yanzu haka mahaifinki yana can zai kai ni kotu. Idan bai ganki ba dole ya kama ni, don haka gobe zan kai ki gida. Ta yi shiru bata ce komai ba, sai murza hannunta take da ɗaya hannun nata, idonta duk ya cika da ƙwalla. Ganin haka ya sa Shatima ya faɗaɗa murmushinsa. Kin ga shi kenan na kama ta har gida. A'a, ni ba na son ka. Wasu nake so, shi nake so na aura. Ya sake yin murmushi, ya kai hannunsa a karo na uku ya riƙo hannunta har lokacin bata fasa jin sanyin ba. Dan Allah akwai wani namijin anan ka kira shi in taɓa hannunsa? Ina so in tabbatar ne.
Idan kuma wasa yake miki fa? Sai in tabbatar. Ina son Wasin, ina son shi sosai. Ba na son ka, ba na son wani mutumin. To ni cewa ne ina son ki? Ya tambaya a ransa. A fili kuma sai ya ce, gashi kuma ni idan an aure ni mutuwa ake. Duk matan da na aura sai sun mutu. Ya ƙarasa yana janyo hannun nata suka nufi hanyar shiga gidan. Taka a hankali, ya faɗa yana ƙoƙarin taimaka mata ta haura gurin. Kai baka jin komai? Ya yi shiru bai ce mata uffan ba, har suka haura gurin ya saka mukullan da ke hannunsa ya buɗe ƙofar. Sai da ya fara shiga sannan ya janyo hannunta ta shigo. Yana ƙoƙarin ya tura ƙofar ya rufe ta fashe da kuka mai ƙarfi. Me ya faru? Don Allah ka kai ni gida gobe. Zan faɗa Baffa gaskiya, zan faɗa masa komai. Sai ya ƙura mata ido. Hawaye take wasu na bin wasu babu ƙaƙƙautawa. Na faɗa miki zan kai ki gida ai. Kuma dole in faɗa iyayenki gaskiya don su binciki waye Wasin ɗin nan. Mutumin kirki ne, ba mugu ba ne. Yana so na, yana min duk abin da nake so. Zan faɗa Baffa wannan, zan faɗa musu gaskiya. To share hawayenki, in dai akan aure ne ba zan aure ki ba, don ina da wadda zan aura yanzu. Ko da ma ba da ita ba zan kutso miki rayuwa in datse miki jin daɗi da walwalarki ba. Ya faɗa yana kallon fuskarta. Magana yake har zuciyarsa, amma idan da za a ce za a aura masa Fadime, tabbas ba zai ki ba. Domin har ga Allah yarinyar ta masa, kuma zai so zama da ita. Sai dai ba zai so ya aure ta ta rasa rayuwarta kamar sauran matansa ba. Wannan Wasin ɗin ya dace, zai sha dariyarsa ya more, zai nishaɗantu da rayuwarki. You are cute. Ya faɗa yana lakata hancinta da murmushi a fuskarsa. Kalaman da ya mata yasa ta ɗan ji sanyi a zuciyarta har ta share hawayenta. Zo ki zauna. Ya zauna da ita a kujera. Kin ce kina jin yunwa ko? Ta ɗaga mishi kai da sauri tana share hawayenta. Oke, zan mana odar abinci yanzu. Me kike so? Yogurt da kaza, ta faɗa har tana haɗiye yawo. Murmushi yana tuna wancan lokacin da ya kaɗe ta ta ce siya mata kaza da yogurt. Ya juya ya nufi sama yana latsa wayar hannunsa. Ina za ka je? Sama. Jan abin da ya faɗa ya sa ta ɗan tsorata. Sama kuma, nan inda nake ina ne? Ya yi murmushi har yana ɗaga kansa ya sauke. Seriously, rabon da in samu kaina irin wannan nishaɗin har na manta. Ina da damuwa sosai a raina. Amma haɗuwa da ne da ke yanzu ya sa kin mantar da ni komai. Ina jin kamar babu abin da ya faru. Saboda me? Me nayi? Baki komai ba, dan ba da sani kike yi ba. Rayuwarki ce a haka, and I like it. Ya faɗa yana kallanta daga inda yake tsaye, zuciyarsa cike da nishaɗi. Fadima ta gyara zamanta tana sauraron sa, domin ta ji daɗin da ya ce mata he like it. Juya ya ci gaba da tafiya, har ya haye saman ya shiga ɗakinsa. Ya cire shadda jikinsa ya saka ƙananan kaya, sannan ya ɗauko wayarsa ya sako ƙasa. Ko da ya fito sai ya same ta tsaye a tsakiyar falon tana ta lalube a hankali. Ina za ki je? Ban ji ka bane, shine nake lalubawa. Ya yi murmushi yana ƙarasa sakowa. Ya kamata a samo miki sanda ko? Don ki huta lalube da hannu. A'a, ba na son sanda, ni zan warke. Abin da mutum yake kira shi yake bin sa. Ni ba na son muguwar sara, zan warke insha Allah. Ni ma ai fatan warkewar nake miki. Amma sanda za ta taimaka miki ne wajen gane abubuwa da kuma tafiya, kamin ki samu lafiya. Na san likitan da zai duba ki ma sai ya bada wannan shawarar kamin idon ki ya buɗe. A'a, Wasin ya ce kar a taɓa min ido. Idan aka taɓa min idon zai lalace ne, ba aikin likita ba ne. Shatima ya riƙo cinye hannunta ya zaunar da ita. Shi wannan Watsin ɗin aljani ne ko mutum? Ba Watsin ba, Wasin. Ba aljani ba ne, mutum ne. Ba na baka labarinsa ba? Sai ya ɗaga mata kai kamar tana ganinsa. Ba dan ya tuna ko ta bashi labarin ba ko bata bashi ba. Ina ka tafi ɗazu? Sama. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Sama, sama. Ta sake maimaitawa, wanda hakan ya sa shi ya ɗago daga kan wayarsa ya kalle ta. Eh mana, gidana gidan sama ne. Na hau sama ne, ina nufin bene. Sai ta waro ido har da jan numfashi. Irin gidan masu kuɗin nan ko? Sai ya ɗaga kansa yana ƙarewa falon da ke cike da ƙyalƙyalin duniya irin na masu naira kallo. Ba laifi, ya faɗa yana taɓe baki. Sai ta ɗaga kai tana jin kamar a ce za ta iya ganin komai na gidan, abin da bata taɓa mafarki ba, yau ga ta a gidan sama irin na masu kuɗi. To ina matan gidan? Ni kaɗai ne. Ta buɗe baki, sai dai bata ce komai ba, har sai da ta ji motsin miƙewarsa tsaye. Ina za ka je kuma? Kicin, ruwa zan ɗauko. Kicin ɗin yana daga ina? Bai ce mata komai ba ya nufi kicin ɗin. Baka ji ba? Ya jiyo kamar an masa dole, domin har ga Allah tambayoyinta sun ishe shi. Ba zan maimaita ba, ai ka ji, shi yasa nake son Wasin. Da shi ne ba zai ƙyale ni ba, kuma ba zai tafi kicin ya bar ni ba. Ya yi murmushi, wancan ai Wasin ne, ni kuma Shattima ne. Wasin yana Katsina ko? Ni kuma ina Yola, kin ga da bambanci. Shattima, ta maimaita tana tunanin inda ta taɓa jin sunan.
Bai sake ce mata komai ba, ya nufi kicin ɗin don yin abin da ya kawo shi. Sai da ya ɗauko ya fito riƙe da kofi guda biyu, sannan ta sake jeho masa wata tambayar. A nan ina ne? Yola. Yanzu Wasin har Yola ya kawo ni? Ina ne Yola ma? Ke ba kya jin bacci ne? Idan kin ci abinci ki yi bacci, in an yi magariba zan tashe ki. Sai ta ji gabanta ya faɗi. Bata sake cewa komai ba, har aka danna ƙararrawar ƙofar, sai ta miƙe tsaye da sauri jikinta na rawa. Na ji wata ‘'yar ƙara, menene? Har Shatima ya kamar ba zai ce mata komai ba, sai kuma ta bashi tausayi, dan ya san ba ta gani, dole ne idan ta ji bakon yanayi ko wani abin ta tsorata. Ƙofa ce aka buga, bakin ce zaki ci kaza ba? Wataƙila shi ne ya kawo. Zauna, bari na duba. To, ta zauna ba don ta nutsu ba, tana sauraron takunsa, tana auna tafiyarsa da inda ya dosa da zuciyarta, har ya isa gurin ƙofar ya buɗe. Leda biyu ce a hannun mutumin da ke sanye da yunifom ɗin restoran ɗinsu. Ya miƙa Shatima cikin girmamawa yana gaishe shi. Shatima ya karɓi ledojin, sannan ya rufe ƙofar ya jiyo, ya dawo gaban Fadima ya aje. Tana jin ƙamshin kaza da motsin leda ta haɗiye yawu, tana jin wani irin daɗi. Kicin ɗin ya koma ya ɗauko plate, ya zo gabanta ya aje, sannan ya buɗe leda da ke ɗauke da kaza guda biyu, ya ciro kaza guda ɗaya ya ɗora mata akan plate ɗin, sannan ya ɗauko kofin da ya aje ɗazu, ya buɗe yogurt ɗin ya zuba mata a ciki. Sauko ki ci. Ta sauko da sauri, sai ya matsar mata da su gabanta, ya kama hannunta ya saka mata akan kazar. Kai, har da zafinta, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka. Take ta fara aikin figar kaza tana siɗe hannu. Idan ta kamo kabeji ta ci sai ta ƙara da nama. Shi dai yana hakimci a saman kujera yana kallon ta yana murmushi. Yadda take lalubar kaza ta ɗauka ta ci, idan ta cinye ta ajiye ƙashin a ƙasa, duk sai ya ji ta bashi tausayi. Makanta babu daɗi. Ci kawai take ba don tana ganin kazar ba. Har ka tuna min da wata mata lokacin da ina garin Suwasin. Ta zo ta ce wai tana so a mata magani, wai a kashe mijinta da ɗan mijinta. Shi ma sunansa irin naka ne, har ma da mai irin sunana. Ta faɗa tana tauna ƙashin. Dama tun da ya faɗa mata sunansa take ta tunanin inda ta taɓa jin irin sunan, amma bata tuno ba, sai yanzu da ta ji naman kaza a bakinta, daɗinsa ya ratsa ƙwaƙwalwarta. Shi dai bai ce mata komai ba, har ta ci ta ƙoshi ta yi gyatsa. Ina yogurt ɗin? Sai ya tashi ya ƙarasa gabanta ya ɗauki kofin ya miƙa mata. Ta fara kwankwaɗa, sai da ta shanye shi tas, sannan ta janye daga bakinta tana lashe gefen bakin. Kai ba za ka ci ba? Na ƙoshi. To ka aje min ragowar har gobe ko kuma an jima. Ga wata nan ma zan saka miki a firij, da safe sai ki ci. Sai ya kama hijabin ta ya goge mata bakinta inda ta ɓata da matsi da yogurt. Zan kai ki ciki yanzu ki yi wanka. Sai na saka yaro na ya je kasuwa ya siyo miki wasu kayan. Kin yadda? Eh wallahi, na yadda. Dama ina ta son na yi wanka. Tun ranar da na zo garin nan ban yi wanka ba. Amma ba zan sa sosan ka ba, da sabulu kawai zan yi. Ya murmushi. Daga ƙarshe dai ya haɗu da mai ƙyamarsa. Shikenan, bara in kira shi. Ya miƙe tsaye fara tafiya, sai ta kira shi. Shatima. Ya jiyo ba tare da ya amsa ba. Ita ma bata jira amsarsa ba ta ce na gode sosai. Da waccan Zainab ɗin ce ba za ta min haka ba. Bata taɓa bani nama ba. Ko ranar da na zo ina jin iyan tana ta soya nama, amma bata bani ba, ina ta jin ƙamshi. Sai cewa take wai tattabarin nan suna da mai, amma bata bani ko man ba. Shatima ya murmushi ba tare da ya ce mata komai ba, ya haura sama, ya ɗauko kuɗi, sannan ya sauko ya fita waje. Zubairu na ganin sa ya taso da sauri ya nufo inda yake. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya. Wani abin za a maka? Eh, so nake ka shiga kasuwa ka samo min doguwar riga 'yar midiyon haka, ta manya da hijabi. Ba dole sai mai tsada ba. Ya miƙa masa 30,000 ɗin da ke hannunsa. Zubairu ya sa hannu ya karɓa yana amsa da to, an gama, yanzu kuwa. Shatima kuma ya juya ya koma cikin falon.
Kai jama'a, wato kowane allazi da nasa amanu. Idan ka ji mutum yana cewa ba a isa a min kaza ba, to gaskiya ba a samu wanda zai yin ba ne. O'oi, Shatima kai ka ga rayuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a ƙarƙare tsakanin Shatima da Fadime. Mun gode muku da jimirin saurare.